Sunana Sabi'u Muhammad. Ni ne manajan kamfanin Alhaji Malami Mai Nama.
To, tun da kai manajan wannan kamfani ne, me sirrin wannan kamfani na Malami Mai Nama, duba da yadda ake ganin cewar al'umma suna kara kaina zuwa siyan nama wannan wuri? Shin naman ku ya bambanta da na sauran mutane ne ko kuwa ya abin yake?
Eh, gaskiya mu dai naman mu naman rago ne, kuma ya bambanta da irin yadda kowa yake gyaran naman shi. Mu yawa kaga ya danganta da yadda kowa yake gyaran naman shi.
To, me ya ja hankalin ku ga cewar ku tsaya ga iya naman rago maimakon ku haɗa da naman sa, ko kun ga kwastomominku sun fi son naman ragon ne?
Eh, gaskiya mu dai tun asali sanda muka tashi, mu misali kaga mu kamar yara ne, mai gidan mu naman rago muka san yana yi.
To, baya ga naman rago babu wasu nau'ikan nama da ake sayarwa a wannan wuri ga misali?
A'a, sai dai muna abinci haka, kuma shi naman muna sarrafa shi irin farfesu zuwa tukunya, balangu, tsire duka. Akwai farfesun naman kai, naman rago, kayan ciki, farfesun zabo da kuma abinci iri-iri daban-daban.
To, nama akan ce wai akwai sirri wanda yake tare da shi da abin da yake mahaɗinsa sinadari, ma'ana yaji. Yaya yanayin yanda yajin naku kuke sarrafa shi ga misali?
Eh, yaji ma sinadari ne wani wanda ake na nama.
Na'am. Shi wannan guri naku a ina yake?
Wurin ba wuri ɗaya muke da shi ba. Muna da ana Roundabout Baban Gwari, sannan akwai Bacirawa 'Yan Albasa, sannan akwai bayan Northwest.
Kuma dukkan yanayin yadda kuke sarrafa naman da babban gurin naku da kuma can reshikan naku duk abu ɗaya ne misali ga wanda yake a wannan guri?
Eh, duk ma'aikatan ɗaya ne, saboda yawanci ma'aikatan babban waje ne ake ɗiba ana kai su ƙananun wajaje.
Na'am.
To shine duk yanda muke haɗa naman mu nan babban waje, can ma haka in ka je in sha Allahu ba wani bambanci.
To, dangane da kula da kwastomomi fa, ya abin yake a nan wurin naku?
Eh, gaskiya muna kula da kwastomomi yanda ya kamata.
Daga wane lokaci ake buɗewa kuma zuwa wane lokaci ake rufewa?
Eh, muna fara ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 12 na dare. In sha Allahu sanda ka zo za a samu.
Ga wanda wataƙila a iya cewa kwaɗayi ya motsa mar kuma ba zai iya fitowa ya zo wannan gurare naku ya sayi nama ba, ana delivery a kai masa namar a inda yake?
Eh, kamar in kana gida za ka kira number waya, za a kai ma nama a duk inda kake a cikin garin Kano.
Gaskiya ne. To, ina ga wanda a iya cewa abin da ya shafi biki, kukan a gayyace ku ku sarrafa wa mutum nama ko kuwa ya abin yake?
Eh, biki ma ko suna duk in ka kawo naman ka, in kai za ka kawo, in ma za mu duk za mu ma gyara yanda kuke, yanda dai in wani ya ci zai je ya ce a ina aka yi wannan, ka ce mai gurin Malami. In Allah ya yarda muna yi. Kuma mun daɗe muna wannan aiki.
Na'am. To, duniya da yake ana ci gaba da abubuwa da dama. Ku wane abu ne kuka yi domin ganin cewar kun zamanantar da wannan harkar sayar da nama naku ya bambanta na sauran mutane ko kuma da yanda ake yin ta a baya?
Eh, ya danganta da yanayin irin yadda kake ɗaurin naman ka da kuma irin yadda kake gyaran naman ka. Mu dai kaga naman mu muna amfani da foil paper ne wajen ɗaure shi, kuma nama duk sanda aka ɗaure shi yana samun ya samu wuta mai kyau shine zai yi laushi, za a ci shi a ji shi yanda ake son shi.
Na'am. Ku ba takarda kuke amfani da ita ba kenan?
Ba takarda muke amfani da ita.
To, me yasa kuka sauya irin wannan salon?
Eh, so ai zamani ne.
Na'am. To, yaya kuke kula da masu zuwa siyan nama? Tunda a wani lokacin aka ce shimfiɗar fuska wai ta fi ta tabarma.
Eh, muna kula da mutane sosai yanda ya kamata.
Naman naku daga ina ya soma ko iya kuɗinka iya shagalinka ga misali?
A'a, iya kuɗinka iya shagalinka. Ai ba zancen a ce sai na kaza sai na kaza ba. Yanda ka zo haka za in Allah ya yarda za ka samu ko kaɗan ne.
To, ga alhajin da yake ganin cewar shi Ba siya zai tafi gida ba, wataƙila zai zo da uwar gida a zo a sha shagali. Akwai guri da aka tanada mutum ya zauna ya ɓarje guminsa ko kuwa ya abin yake?
Eh, mun tanadi guri, akwai gurin mata daban, gurin maza daban. Idan za ka zo da irin iyalinka, muna da ɓangare na daban inda muka ware, nan za ka zauna ka ci abinci. Idan kuma kawai ka zo ne za ka ci abinci, akwai gurin maza inda za ka ci ka ci. In a ciki kake so, in a waje, muna da iya gurin da ake cin abinci sosai.
Na to shi wannan guri ka ce a ina yake babban reshen naku?
Baban Gwari Roundabout.
Na. To kuna da wasu kafofi na sadarwa na zamani wanda kuke tallata abubuwan naku? Saboda ka ga yanzu an zo wani zamani kamar da kuka ce kuna tafiya da zamani. Shi ma wani abu ne wanda wataƙila ka tallata wani daga nan zai gani kuma ka ga yana sha'awar ya je ya siya.
Muna da kafofi kamar irin TikTok, Facebook.
Na'am.
Duk muna sawa, har Instagram ma.
Me yanayin yadda kuke gudanar da hada-hadar kasuwanci kuke sa ko me kuke ɗorawa?
Eh, yanayin yanda muke gudanar da aikinmu muke sa da kuma irin bidiyon nama haka dai za ka gani in ka shiga. Muna da account na nan, za ka ga an rubuta Malele Mai Nama.
Na'am. To akwai wani bidiyo da muka ga yana yawo na wani ɗan comedy za mu ce ko menene, wani ya wato ya ci na Zakiya. Yana magana an ci nama an manta mota. Shin wannan abu da gaske ne ko dai an ƙirƙira ne domin barkwanci?
To ai ka ga santi ba ƙarya ba.
Eh. Wato akan ci naman naku a yi santi kenan.
Gaskiya ana ci, ana santi sosai.
Na to idan muka je ga abin da ya shafi wataƙila yadda kuke sarrafa naman. Wane bayani za ka iya wa mutane su ƙara gamsuwa da yanayin da kuke sarrafa naman naku?
Yanda muke sarrafa naman mu, ba ma kwana da dabba a yankakkiya.
Na'am.
Ranar rana ake yanko mana dabbobinmu ko guda nawa ne.
A ranar ake?
A ranar ake yanka su.
Haka.
Zabi ne, raguna ne, duk a ranar ake yanka su ko guda nawa ne.
To ya batun sai da ɗanyen nama ko kuwa dai kawai dai wanda aka sarrafa shi kawai kuke sayarwa?
A ɗanyen nama muna sayarwa.
Na'am.
Muna sayar da ɗanye ko kaɗan ka zo za a yi ban ma. Sannan muna sayar da zabo ɗanye, muna sayar da gasasshe. Muna soyayye, muna farfesu ne, muna tukunya te.
Haka. To ina irin abun nan wai gas meat ake cewa ko ne kuma kun zo da wannan zamani ko kuwa?
Gas meat irin tukunya kenan.
Eh, shi ma ana yin sa.
Duk ana yin sa.
Farfesu ma haka.
Farfesu ma akwai.
Haka. To wataƙila ka ƙara faɗa wa ma mai kallo yanayin nau'ukan naman naku da kuke da su gaba ɗaya tun daga balangu, tsire da sauransu ne. Saboda mutum wataƙila wanda ya riska daga baya ya fara fahimta.
Akwai balangu, akwai tukunya, akwai tsire, akwai farfesun naman kai, naman rago, kayan ciki, farfesun zabo.
Na'am. Duk akwai.
Duk akwai.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
Na'am.
Sannan akwai kilishi, akwai dambun nama.
Duka.
Akwai fura, akwai shawarma, akwai shinkafa, akwai tuwon shinkafa, akwai tuwon dawa.
Na'am. To
Akwai shinkafa, akwai white rice, akwai jollof.
To me sunayen da kuke amfani da su a kafofin sadarwar zamanin?
Sunayen da muke amfani da su shine Malele Mai Nama.
Na'am. To number waya kuma fa?
Number waya kuma ita ce 081 6919 0722.
Na'am.
Sai kuma akwai 070 44 29 66 66.
Na'am. To daga ƙarshe wane fata kake ko saƙo kake da shi ga wato kwastomominku?
Gaskiya kwastomomin muna godiya yanda suke bin naman mu yau da kullum. Ba abin da za mu ce illa mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna godiya saboda idan ka fito da sana'a ba ka samun ƙwarin gwiwa sai da kwastoma. To da haka muke gode wa kwastoma.